Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Masu kallo da sauran sashen dandalin Taurari TV, barkan ku da wannan lokaci, kun barka da kasancewa da mu. Yau za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi kokowa wadda ake shirin gabatarsuwa a Tawalele birnin Adar ta kofin minista daga ranar 10 zuwa ranar 12. Me kafin in isa ga baku bayanin 'yan kokowa da za su zo a wannan kokowa, ina so in ja hankalin masu kallon mu da sauraron mu. Ya kamata masu kallon mu sauraron mu ku fahimce mu kuma ku taya mu, saboda kun gani a ko'ina ake kokowa tahiya muke da ƙahuwan mu da kuɗaɗen muke sawa domin mu zo mu kawo muku wannan kokowa. Kenan menene ya kamata ku yi mana mu? Ya kamata a ce duk wanda yake kallon tashan mu ya kamata a ce ya yi mana abonné ko subscribing. Kenan shine za ku yi don ku taya mana. Kawai abun za ku yi kawai ku danna mana subscribing, ku danna mana j'aime, kana son abun kenan ɗan hannu fari wanda ke ƙarshen bidiyo, kuma ka tallata bidiyon ga cikin group group ɗinka. Kenan shine abun da za ku yi don ku taya mu. Mu kuma mu ji ƙarfin gwiwa na duk inda ake wata kokowa mu taimakawa muku ita. Saboda so da yawa ana yin kokowa kaga mutane fiye da 80,000 sun kalli kokowa, amma har yanzu tashan mu mutanen da a saman duk ga 25,000 ne. Kenan kun gani akwai mutane da yawa da suke kallon kokowa amma kuma ba su danna mana suna so. Za mu gaya muku sunayen 'yan kokowa wanda za su halarci wannan kofi. A Agadez akwai Murtala Abdu da Ayuba Hassan, a Diffa Mutari Musa Nuhu Usman, a Doso Ali Saini Abbani Isufu, a Maraɗi Mati Sule Guga da Shebu Arji, a Tawa Tsahiru Kalgo da Bello Ila, a Yamai Nazifi Ibrahim da Habibu Ado Jigo, a Tilaberi Sa'adu Baguma Hallaru Aminu, a Damagaram Rabe Umaru da Almayau Muhammadu. To kun ji wanda za su kara a cikin wannan kokowa, 'yan kokowa 16 wanda suka zo daga ɓangare daban-daban na jihohin ƙasar Nijar za su haɗu a Tawalele birnin Adar. Inda a kwanakin baya mun kawo muku kokowa ta Airtel, yanzu kuma za mu kawo muku kokowa ta minista insha Allah. Ku yi muna abonné saboda mafi yawanci a kowace rana muna ganin mutane fiye da 80,000, 100,000 suna zan kallon bidiyo kamar yawan kisa en direct, amma da yawan ku ba ku abonné. Shi kuma wannan abonné shine za ku yi don ku taimaka mana, ku yi abonné kuma ku zanyin commentaire kuma ku zanyin sharing. Ma'ana idan ka zo a bidiyo kana kallo a wurin da aka rubuta abonné da ƙasan nan shine kawai za ka danna mana. Baki shi kaɗai ne muke so, shi kaɗai ne za ku danna mana domin mu ji daɗi ko mu ci gaba da ƙarfafa, mu ci gaba da kawo muku wannan aikin. Domin wannan abonné shine za ku yi domin ku ƙarfafa mana gwiwa ko mu ci gaba da jin ƙarfin gwiwa na mu kawo muku wannan aiki babu kasala. Ku diba duk inda ake kokowa mukan tafiya domin mu kawo muku ita. Kenan ya kamata a ce kuma en contrepartie, kenan ya kamata a ce kuma ku yi mana abonné. Kenan abin da muke so gare ku masu kallon mu da sauraron mu, duk wanda yake kallon wannan bidiyon ya kamata ya yi abonné ga tashan mu. Da hakan nake ce muku kuma sai mun haɗu a ranar 10 insha Allah. Kada ku manta dai ku yi abonné, ku yi aimer, sannan ku yi partagen bidiyon. Ma'asalam.